Bakinka alƙalinka.
Da ina sauka daga jirgin, wani ɗan matashi ya zo da airport ɗin shi, ya ce su sun zo daga DSS kuma suna son su gani a ofis ɗinsu. Sai na ce ina takarda? Ya ce zai ban, za a ba da takarda. To da muka fito sai shugabannin shi su ma suka zo suka yi wannan maganar. Na ce takarda za ku bani, gidana kusa da ofis ɗinku ne in dai DSS ne.
Kada ran kada han, wai mai gani ya take makaho. Ashe dai karen da ke farauta wataran shi za a farauto?
Kaduna babu abin da suka yi suka jawo mana illa banda koma baya. Yanzu wannan koma bayan ne muke gani, ya za in Allah ya ba mu gwamnati mu ga mun ɗinke shi, kuma mun tabbatar da cewa matasan mu na jihar Kaduna sun samu seti. Da haka kullum nake ƙara jinjinawa jam'iyyar PDP a Najeriya, musamman ma a jihar Kaduna, domin duk inda aka ce ma yau ana taro na jam'iyyar PDP, to za ga mutane sun zo da kuɗin su da jinin su da lafiyan suke badawa.
To ko dai bana za a yi hauren hauragiya ne a jihar Kadunawa? PDP ta yi gwauron numfashi.
Na fara faɗa kenan da jam'iyyar APC a zalmar jam'iyya. Sai ran da muka kore ta. Taɓa yin jam'iyya wanda ta cuci 'yan Najeriya.
Waɗannan da ma wasu da yawa za ku sha su, amma kafin nan albishirinku. Jama'a, muna muku ahalan wa sahalan da kasancewa da mu a wannan shirin na siyasa a zamanance, wanda muka yi wa laƙabi da Bakinka Alƙalinka kashi na 9. Bakinka Alƙalinka shiri ne da ke tattauna batu irin na siyasar Najeriya kai har ma da na ƙetare, kan irin walƙadami da walle-walle da ke gudana a sassan siyasar ƙasar nan da manufar kawo sauyi mai ma'ana da inganci wurin hukunta kowa da alƙalin bakinsa. Harith Ishaq Mai Gula ne ma'aunin alƙalin bakin naku, na kuwa shirya tsaf domin kawo muku dambarwar siyasar Najeriya da na ƙetare. Amma kafin ku gutsuri goron albishirin naku na yau, sai mun leƙa labarun tare da Salisu Sani.
Wata matar ake ganin mai goyon bayan jam'iyyar APC ce ta watsa takardar naira bayan mawaƙi Kahutu Dauda Rarara ke waƙa a gaban Bola Tinubu. Hakan ya biyo bayan ziyarar shugaban ƙasa a Adamawa, inda ya ƙaddamar da wasu muhimman ayyukan da gwamna Ahmadu Fintiri ya yi a jihar. An gargaɗi matar mai goyon bayan jam'iyyar APC bayan ta watsa kuɗi a yayin taro a jihar Adamawa. Matar ta yi hakan ne da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ke gabatar da waƙa domin karrama shugaban ƙasa Bola Tinubu a jihar. Lamarin ya faru ne lokacin da shugaban ƙasa ya kai ziyara domin ƙaddamar da wasu muhimman ayyukan raya ƙasa da gwamnatin Ahmadu Umaru Fintiri ta aiwatar, cewar Punch. Ayyukan da Bola Tinubu ya ƙaddamar a Adamawa. Daga cikin ayyukan da aka ƙaddamar akwai sabbin makarantu na zamani a ƙananan hukumomi 21 na jihar, waɗanda suka ƙunshi sassan firamare, sakandare da wuraren wasanni tare da kayan koyarwa na zamani. Haka kuma an buɗe wata gada mai layuka takwas a kan titin Galadima Aminu bayan gyara babbar kotu da gina sabon zauren taro da kuma sababbin gine-ginen ofisoshin gwamnati. A yayin da mawaƙi Rarara ke rera sabuwar waƙarsa mai taken Omologo, wacce ya sadaukarwa shugaban ƙasa, wata mata sanye da kayan APC ta matsa kusa da mawaƙin cikin farin ciki tare da watsa masa takardun naira a gabansa.
Kabilar Tibi mazauna Fatakwal, hedkwatan jihar Rivers, sun kai wa al'ummar Hausawa da ke kasuwar doya unguwar Mararrabar Eleme harin ɗaukar fansa, sun jikkata wani yaro wanda a lokacin haɗa wannan rahoto yana kwance a asibiti. Alhaji Muhammadu Inuwa Abubakar shi ne mahaifin yaron, ya yi wa wakilin rediyo 'Yar Data a jihar Kalaba ƙarin bayani ta wayar salula, wato Musa Kutama. A cikin hirar tasu, musabbabin rikicin kamar yadda Alhaji Muhammadu Inuwa Abubakar ya shaida mana, ya ce rigima ce ta ɓarke tsakanin Bafulatani da ɗan ƙabilar Tibi, shi kuma Bafulatanin ya kashe Tibi.
Shine su kuma suka kawo harin ramuwar gayya kan Hausawan da ke kasuwar doya a nan mararrabar Eleme. Ga yadda hirar tasu ta kaya da wakilin 'yar jarida a Kalaba, Musa Kutama.
Yawa, gabatar mana da cikakken sunan naka.
Sunana Muhammadu Inuwa Abubakar.
Me ke faruwa ne a nan kasuwar ku da ke nan Fatakwal?
Ai abin da yake faruwa a kasuwa, ni a kasuwa ta ba abin da yake faruwa, abin da dai kawai aka yi mun, an kawo mun attack ba zato ba tsammani.
Suwa kake zargin sun kawo maka attack ɗin, kuma me yasa?
Ba zargi ba ne, na san wanda suka kawo mini attack, ba ɗaya ne.
To me ya kawo rikicin tsakanin ku har suka kawo maka hari?
Ni ba da rikici tsakanina da su, abin da ya faru shine yadda aka zo aka gaya mana. A Eleme Junction ne aka ce wani Bafulatani ya huda wa wani ɗan tibi, ya huda wani ɗan tibi ciki, ɗan tibin ya mutu. To tsakaninmu da su ba nisa. To ana ta guje-guje, ni ina ɗaki na ne ma sai na da mutane na a tsaye, na ce duk abu bai faru a gurinmu ba, kowa ya kwantar da hankalinsa.
Na'am.
To jama'a haka dan sai muka 'yan sanda suna ribas da mota suna zuwa. Ana ta jiniya. To da 'yan sanda suka zo gaban mu sai suka tsaya. To ashe su yaran tibaben ne suka haɗa ƙungiya za su kawo mana hari, shine wani 'yan sanda suka zo suka tsaya a gurin mu. To da 'yan tibaben suka zo gurin mu za su shigo, 'yan sanda ba su yadda ba.
Na'am.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Da 'yan tibaben suka haura, sai 'yan sanda kuma suka gangara. 'Yan sanda suna gangarawa sai 'ya'yan tibabe kawai suka juyo. Da suka juyo, yaran mu suna ta gudu. Ni wa'yansu Inyamurai suka ɗauke ni suka sa ni a wani gida.
Na'am.
Yaro na kuma ya ce da ya ga gawa ta, tunda ni aka kawo hari, da ya ga gawa ta gara ni in ga tasa.
Allahu akbar.
Yaro na ya tare su suka huda ma ciki da wuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu wani hali yaron naka yake ciki?
An ma tiyata, yanzu muna na cikin hospital yanzu.
To ya lafiyar tasu take hali yanzu?
Da sauƙi dai, an masa tiyata jiya goshin magariba.
Kawo yanzu ko an kama waɗanda ake zargi da kawo muku wannan hari?
Mu waɗanda ake zargi mun san su, ba wai ba zargi ba ne, mun san su waye suka kawo mana hari.
To wani
Amma ƙungiyar mu tana ƙungiyar Allah zuwa ƙungiyar Hausa tana nan, tana sarkin Hausawa ya sani, kwamishinan 'yan sanda ya sani, DSS sun sani, sun kuma ɗauki mataki.
Bakinka alƙalinka. Cikin irin dambarwar siyasa da ke kara kaina a hedkwatan Najeriya Abuja, inda a ƙarshen satin da ya gabata aka tsinkayi jirgi na sauke tsohon gwamnan jihar Kadunawa Malam Nasiru El-Rufa'i. Kwatsam sai DSS suka yi mai zobe za su wuce da shi. Cikin haya-haya da hayaniya ya kwaci kansa da kyar a hannun DSS a filin jirgi. Ga yadda Binta Sa'idu, jagoran shirin namu, ta haɗa mana lamarin.
A ranar Talata da ta gabata, gidan talabijin na Daily Trust ya zanta da tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, inda ya ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ai gwamnatin wucin gadi ce. Ya ce saura ƙyaras jam'iyyar ADC ta tattara kayan jam'iyyar APC ta aika da su Lagun a jihar Lagos don su je can su je su zauna. Malam Nasiru El Rufai ya ce ADC ta shigo da ƙarfinta, kuma ya kwatanta shirye-shiryenta da cewa a jam'iyyar ba irin na da ba ne na haɗakar jam'iyyu da yawa. Ya ce a'a, ya ce jam'iyya ce wadda ta haɗa mutane masu ƙwaƙwalwa. Ya ce akwai shirye-shirye da jam'iyyar ta ADC take yi a inda wannan karan ba haɗakar jam'iyyu ba ce, amma haɗakar mutane ne masu ƙwaƙwalwa kuma masu dabarun canza akalan mulkin Najeriya, inda kowa zai yi walwala. Daga nan ne fa wasan ya fara. Bayan wannan hira ranar Juma'a da ta gabata kuma, sai Malam Nasiru El Rufa'i ya duro Najeriya ta filin jirgin sama na babban birnin tarayya Abuja daga Misra. Sai jami'an farin kaya na DSS suka nemi kwamushe Malam Nasiru El Rufa'i. Nan ba aka yi ta turka-turka tare da wasu magoya bayan tsohon gwamnan tare da kuma su jami'an DSS ɗin. Shi kuma Malam Nasiru El Rufa'i yana faɗin cewa ba fa zai fi su ba sai an nuna mai takardar gayyata.
Na farko, ba ni ne sa'in sa da su ba. Mutanen da suke wurin wasu sun zo tarana, wasu kuma ma fasinjojin da muka fito jirgi da su ne Suka tare suka yi yunƙuri suka sa'in saɗin da su. Ni abin da kawai na ce ma jami'an tsaro shine, ina takarda na gayyata, ina takarda? Suka ce min akwai takarda. Ina sauka daga jirgin wani ɗan matashi ya zo da airport ɗin shi ya ce su sun zo daga DSS kuma suna son su ganni a ofis ɗinsu. Sai na ce ina takarda? Ya ce zai ban, za a ba da takarda. To da muka fito sai shugabannin su ma suka zo suka yi wannan maganar. Na ce takarda za ku bani, gidana kusa da ofis ɗinku ne, in dai DSS ne. Zan je gida, in ba ku da takarda yanzu ku kawo min takarda. Amma haka nan kawai ba za ka zo ka tare ni a airport ka ce zo. Babu wani doka a Najeriya ko a tsarin mulkinmu da ba wani dama ya irin wannan. Ƙoƙari ne na cin mutuncin ɗan adam.
Da dai aka yi wannan turka-turka aka gama, Malam Nasiru El Rufa'i ya samu ya lallaba kansa ya shiga mota ya koma gidan shi da ke birnin tarayya Abuja. Daga nan ne fa Malam Nasiru El Rufa'i yake nuna hannun zargi zuwa ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu. Ga wanda dai ya sani ya san Malam Nuhu Ribadu da Nasiru El Rufa'i aminan juna ne, an kuma daɗe an taho tare har an kai wani guri. Malam Nasiru El Rufa'i a cikin zantawansa da 'yan jaridu sai gashi yana bayyana cewa ya ci karo da wani faifan magana da Nuhu Ribadu ya yi ta kan cewa a kame shi Malam Nasiru El Rufa'i. El Rufa'i ya nuna cewa shi ba bai laifin kowa ba, bai ma kowa laifi ba. Jam'iyyar APC ce ta hannun Nuhu Ribadu take so ta kama shi ta mai karfa-karfa akan dole sai ya zo ya haɗa kai da APC domin a samu a ga Bola Ahmed Tinubu ya kuma lamushe kujerar shi a shekara ta 2027.
Yanzu haka al'ummar garin Gundutse a ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano sun wayi gari da ganewa idonsu wata ƙatuwar motar sharar fili, wato katafila, a cikin babbar masallacin idin yankinsu, wanda masallacin yake jingine da makabartar yankin, tare da wasu ma'aikata suna gudanar da aikin share masallacin idin da ke jingine da makabartar. Hakan ya sa wasu daga cikin al'ummar yankin suka garzayo don jin ba'asin aikin tare da dakatar da su, sannan al'ummar suka sanarwa da dagacin yankin ta kiransa ta waya, Alhaji Ibrahim Basa. Shi kuma dagacin ya ce kar su ɗauki doka a hannunsu, ya kuma umarci al'ummar yankin da su sanarwa da jami'an tsaron 'yan sandan ƙaramar hukumar ta Kura. Ana tsaka da haka su kuma waɗancan mutane da ake zargin su wanda ba a san ko su waye ba, su ma daga ɓangaren su suka miƙa kokensu ga hukumar 'yan sanda ta ƙasa shiyar Kano, kamar yadda sarkin Gundutse, wato dagaci a ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Ibrahim Basa, ya bayyana wa manema labarai. To ko an yi sa'a, wakilin 'yar jarida Abba Gama yana kusa, ga kuma abun da ya haɗa mana.
Ranka ya daɗe, gashi a madadin shugabancin karamar hukuma, wanda yake kai ne kansila na wannan a yanki na Gundutse, wanda ake kirarin wasu mutane da ba a san ko suwaye ba sun zo wannan fili, kamar ina na zo na gane wa ido na ga makabarta kuma ga shi kansa filin idi wanda aka zo kamar na ga an fara kartarsa. Shin ya labarin ya zo muku a matsayin ku na shugabancin karamar hukuma?
Assalamu alaikum, sunana Honorable Garzali Ibrahim Gundutse, kamsila mai wakiltar mazaɓar Gundutse. To alhamdulillah, kamar yadda kake magana a game da wannan fili, tabbas mu haka muka taso muna sallar idi a wannan fili, sannan akwai makabarta da ake binne mutane duk a cikin gurin. So amma sai waye gari muka an kawo gireda, wasu sun zo sun ce filinsu ne za su yanka shi. To magana ta Allah, mu ba mu san da shi ba daga karamar hukuma, saboda ni ne wakilin garin nan kuma ban sani ba, ba a yi da ni ba. Ban san ta ina abin ya fita ba har wayancan suke ikirarin filinsu ne. So don hakan Allah da mu sai da ƙarfin mai kare inda za mu shiga mu fita mu ga al'ummar Gundutse mun fitar da su daga cikin wannan kangi da muke ciki.
Wannan rabu gashi yanzu an ce al'ummar ku sun kai kara ita wato hukumar 'yan sanda ta karamar hukumar Kura, wanda daga bisani su kuma waɗannan mutane suka tsallake suka kai zuwa wata hukumar 'yan sandan a jihar nan. Shin ya al'amarin yake? An je?
Gaskiya ne an je, don yanzu dawowa ta ma kenan daga can, kuma mun je mun haɗu da hukuma, an tattauna akan menene yake faruwa, duk mun fito mun zayyane musu komai. So an nemi ma da mu zo da su, su zo su nuna fili, mu ma mu nuna filinmu. To daga ƙarshe muka ce a'a, a yi haƙuri sai daga baya.
So su kuma suka ce ba su yadda ba, su da wanda suke kirarin fili nasu ne. Muka ce to a to ƙarshe mun taho mun kusa Kwanar Dawaki, sai suka yi waya su ba za su zo ba, ba su da lokaci yanzu, su sun haƙura sun koma, don haka sun shiga cikin go-slow, ba za su zo ba.
Yanzu sai yaushe za a daki?
To ba mu sani ba, sai lokacin kuma da su hukuma suka ƙara kira mu ga halin da za mu shiga kuma na gaba kenan.
Hukumar 'yan kasuwar jihar Kadunawa ta yi zafi, inda aka jiyo wasu mambobinta suna kokawa wajen rashin shugabanci da ci gaban kasuwar, inda suke shan alwashi fa to sai sun ga bayan jam'iyya mai mulki wato APC, wanda shugabannin kasuwar tasu suke yi wa amshin shata maimakon neman musu mafita. Kabir Mashi ya tattauna da ɗaya daga cikinsu mai suna Kabir Ɗanjuma, ga kuma yadda suka kaya.
Wannan gwamnatin bata shirya gudanar da abubuwan da talakan Najeriya ko kuma mu 'yan kasuwa, musamman mu a jihar Kaduna, domin rashin shugabanci ya kai mu muna neman mu shekara 10 a kasuwa babu shugabanci. Da haka muke ganin cewa wannan lokaci ne da ya tabbatar mana da cewa wannan gwamnatin za ta faɗi tun daga sama har ƙasa gabaki ɗaya, saboda al'ummar 'yan kasuwan mu ba su da shugabancin da ya shafi Central Union gabaki ɗayansa, kuma rashin shugabanci shine koma bayan kasuwanci a jihar Kaduna. Da haka muke ganin daga sama har ƙasa sai mun kada APC in Allah ya kai mu, saboda ni na san cewa 'yan kasuwa gabaki ɗaya sun gaji da jam'iyyar nan, saboda sun yi hoɓɓasan yadda za a ga sun gabatar da shugabanci an kasa. Da haka kowa ya ja baya yana kallon ran da za a zo kaɗa ƙuri'a ne don ya tabbatar da ya kaɗa wannan.
Menene ƙarfin gwiwar ku, ko kuma sai kun koma kun bi waccan haɗaka?
A to ai ka ji ina ga maka, ai magan ka ma ana magana a ɗaka to ba a sha wahala ba ne. Ai yanzu wannan jam'iyyar wahala da ta ba mutane, ko kare ka je ka ajiye ka ce gashi a kusa da ita, wanne za a zaba? Saboda sun sha wahala ga baki ɗaya, kuma sun gano wannan gwamnatin ba ta da seti. Gwamnati mai seti tana ta ɗauko aiki za ga tana yi, kuma ta samu ci gaba za ka ga tana yi. To amma wannan ga baki ɗaya gwamnatin a ci shigo ne, ba a komai ga baki ɗaya. Na gaje ganin cewa mutane na cewa gwamnatin baya ma ta yar rufa da ta budan tafi wannan motsi, amma mu ga baki ɗaya ganin su muke ga baki ɗaya amshin shata ne, ganin su muke cewa mutane ne waɗanda suka zo a jihar Kaduna babu abin da suka yi suka jawo mana illa banda koma baya. Yanzu wannan koma bayan ne muke ganin ya za in Allah ya ba mu gwamnati mu ga mun ɗinke shi, kuma mun tabbatar da cewa matasan mu na jihar Kaduna sun samu seti. Da haka kullum nake ƙara jinjinawa jam'iyyar PDP a Najeriya, musamman ma a jihar Kaduna, domin duk inda aka ce ma yau ana taro na jam'iyyar PDP to za ga mutane sun zo da kuɗin su da jinin su da lafiyar suke badawa da
Musamman wasu suna ganin a daidai irin wannan gaba idan aka ce jam'iyya mai mulki sai kuma a ce ita jam'iyyar ADC, za a iya cewa kun samu koma baya kenan, mutane ba su hango ku.
Mu ba muke da gwamnoni har yanzu, kuma jam'iyyar ADC ba ta da shugabanni na abin da ya shafi gwamna, sanata, House of Reps. Mu kuma muna da House of Reps, kuma muna da tsari a hannunmu wanda yanzu jam'iyyar ADC gabaki ɗaya da muke wannan gaban maganan da mu da kai gabaki ɗaya yanzu fa gabaki ɗaya kotun karan wani abu da ake kiran shi a siyasa convention ba su ba, ballantana ma ADC, ballantana ma su gane inda aka kwana. Amma jam'iyyar ADC yanzu rikicin da ke cikin tabarin ga maka ba yanzu ba ne, sai su ma sun kira a ya ma ninka namu gabaki ɗaya. Duk ɗan takarar da kaga cewa an ce mai wai ya zo ya koma jam'iyyar APC wai za a bayi tiket, ba ga abin yana nema ya zama yaudara ba. Kaga tun anan ne za ta fashe. Da haka muke ganin cewa mu jam'iyyar PDP daidai muke da mu anshi kowa, kuma daidai muke da kowa ya zo yana neman a ga cewa an ci gaba kuma an kada wannan jam'iyyar, muna tare da shi, kuma muna son lalle su zo su ba mu haɗin kai mu tabbatar da mun kada wannan jam'iyyar.
Bakinka alƙalinka. Idan muka garzaya jihar Katsinawan Dikko kuwa, harin 'yan ta'adda ya rutsa da baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina, inda ya yi sanadiyar rasa ransa lokacin da suka yi musayar wuta da 'yan ta'adda. Comrade Abdullahi Isma Yamadi, ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin bayani ta hannun Husaini Bako, wakilin 'yar data a jihar Katsina.
Dangane da abin da ya faru a karamar hukumar Rimi, a wani abun kaito ne alhini da ya faru a garin Magaji, Majan Gobir Ward da ke karamar hukumar Rimi, inda wasu 'yan bindiga suka shiga garin na Magaji wajen ƙarfe 12 na dare ranar Alhamis da ta gabata, suka bi gida-gida kuma suka aiwatar da ta'addanci.
suka halbi mutum uku kuma suka kashe wata yarinya guda, wanda kuma daga bisani suka sake kashe babban baturen 'yan sanda na karamar hukumar Rimi, wato DPO kenan. To wani abu ne wanda yake abun kai musamman ma faruwar shi a karamar hukumar da ba ta ma cikin ƙananan hukumomin da ake cema vulnerable, ba ta kuma cikin ƙananan hukumomin da ake cema front line, wato waɗanda suke samu matsalar rashin tsaro ko kuma wanda ake da fargabar cewa za su samu matsalar rashin tsaron. To amma kuma sai gashi a karamar hukumar Rimi, inda ake zaune lafiya tsawon gwamnan shekaru, an samu irin wannan matsala. To abinda haka yake nunawa shine, na farko dai akwai buƙatar sa ido sosai, duk da yake dai na ji gwamnati ta yi magana, an ce waɗanda suka yi wannan ta'addancin waɗanda ba su an shi sasanci ba ne ba. To kuma dai mai kenan, ala kulli halin abin da ake buƙata shine, ko kuma abin da shi wannan harin yake nunawa shi ne cewar akwai buƙatar ƙarfafa matakan tsaro da haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da kuma haɗin gwiwa tsakanin mu talakawa da sarakunan na addini da na gargajiya da shugabannin addini da kowa da kowa masu ruwa tsaki, domin ganin cewar wannan al'amari bai sake faruwa ba, domin akwai manuniyar cewar akwai buƙatar wannan haɗin kai ɗin domin a cimma nasarar da ake buƙata wajen magance rashin tsaro ɗin nan. Kamar yadda ake ta cewa kullum, ba aiki ba ne na jami'an tsaro kaɗai ko gwamnati, a aiki ne na kowa da kowa. Misali, sau da yawa in an ce magana harkar tsaro magana ce ta kowa da kowa, mutane sukan ɗan yi tambayoyi cewar to ta ina, tunda ba mu ba jami'an tsaro ba ko kuma mu ba makamai gare mu ba. Abin da ake nihi da farko da shi ne akwai abin da bature ke ce ma early warning, early response. Ne early warning? In ka ga wani abin da ba gane mawa ba wanda ka iya tayar da hankali, ka yi ƙoƙari ka gaya ma wala Allah ko dai su masu ruwa da tsaki ɗin, kila mai unguwa, shi kuma mai unguwa ya suri ya gaya ma dagaci, dagaci ya suri ya gaya ma hakimi, hakimi zai gaya ma turin yan sanda ko shugaban karamar hukuma, shi kuma shugaban karamar hukuma nan take zai gaya ma gwamnati ta jiha, kila kwamishinan yan sanda ko kwamishinan tsaro. To wannan shi ne ake nufi da early warning. Shi kuma early response shine bayan an gaya ma waɗannan, su kuma matakin gaggawa da ya kamata su ɗauka shi ne yadda za a dake abu ba sai ya faru ba. To shine early response. To amma ala kulli halin, ni na je garin Magaje ta karamar hukumar Rimi a cikin aiki na jarida, abinda suka gaya mani, maganar Allah, jami'an tsaro sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, sun je da wuri sun yi abin da ya kamata. Kuma mutanen nan kila da ba don zuwan jami'an tsaron ba ma, Allah kaɗai ya san me zai faru. An kokkora shanun mutane a wajen shanu sama da 40, kusa 50, amma kuma cikin ikon Allah, saboda shigo jami'an tsaro, duka waɗannan mutane suka sako shanun suka gudu. Bayan wannan kuma su ma kansu daga ɓangaren su an riga an ɗauki mataki, wasu ma su rasa rayukansu a ciki. Kuma kila da ba don zuwa jami'an tsaron ba, kila ba magana yarinya ɗaya ake wanda aka kashe ba, kila da gwamman mutane da aka magana cewa an kashe. Waɗanda suka ji ciwo kuma kusa an ci mutum uku bisa ga bayanan da muka samu a garin. To amma kuma kaga kila da ba don zuwan jami'an tsaron ba, shi ma da wani sabon labari ne ake yi. Allah ya sauka. A fatan mu a nan shi ne shi mai girma DPO da wannan yarinya da suka rasa rayukansu, Allah ji kansu da rahama. Mutanen garin Magaji da na karamar hukumar Rimi suna ta nuna alhinin su da godiya da fatan aljanna firdausi da DPO. Hakika wannan DPO, bayanan da muka samu sun nuna cewar ya ɗauki matakan da suka gabata, kuma shi mutumin arziki ne, mutumin mutane ne, mutum ne jajirtacce. Allah sa yabon da ya samu a nan duniya ya sada shi da shi gobe aljanna firdausi, ya haɗa mu da shi aljanna firdausi. Ita ma wannan yarinya da ta rasa rayuwarta, wadda bata ji ba bata gani, wurin ɗaukar mataki ne akan mahaifinta, suna ƙoƙarin su harbi mahaifinta, suka harbi ta, ta rasa rayuwarta. Shi kuma mahaifin nata yana nan asibiti yana an san magani. To Allah dai ya ba su lafiya waɗanda suka rasu, Allah ya kansu da rahama, Allah ya kare mana aukuwar irin waɗannan bala'o'i da suke samuwar mu a ko ina a jihar Katsina da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.
Bakinka alƙalinka. Can kuma daga jihar Adamawan Najeriya an jiyo tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Wazirin Adamawa, yana ɗaura ɗamarar yaƙi da jam'iyyar APC mai mulki, wanda a cewarsa ita ce ummul aba'isun ruɗu da rugugin da ya addabi talakawa a Najeriya, inda ya ce fa Sabuwar jam'iyyar tasa ta ADC ta shirya ma wabce goruba a hannun kuturu.
Bari in gaya muku, daga yau na fara faɗa kenan da jam'iyyar APC, azzalumar jam'iyya. Sai ran da muka kore ta. Taɓa yin jam'iyya wanda ta cuci 'yan Najeriya, ta azabar da 'yan Najeriya, ta talautar da 'yan Najeriya, ta kawo rashin zaman lafiya a Najeriya kamar jam'iyyar APC ba.
A can tsakiyar kasuwar jihar Kadunawa kuwa an jiyo wani ɗan adawa ne, wato Alhaji Halilu Mai ɗan kunne, yana kwarmata bayani cikin roƙon gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da yi wa Allah da ma'aiki ya zo ya ƙarasa hanyar da ya fara yin ta daga kasuwar Fanteka zuwa bakin Dogo, inda ya ce fa ƙura da ƙwazazzabo sun addabe su. Kabir ma shine ya jiyo daga gare shi.
Ina kira ga Sanata Uba Sani ya ma Allah da Annabi, hanyoyin da suka da ƙura a gefen kasuwanni, dan Allah dan Annabi ya zo ko a sa ruwa ko kuma a ƙarasa hanyoyin nan. Ga azumi na zuwa, za a haɗa gosulo fiye da yadda mutane suke tsammani. To ba ma son mutum ya tashi daga kasuwa ya haɗu da irin wannan gosulo. Ina kira ga Uba Sani ya ma Allah da Annabi da Allah ya gyara hanyar nan da ta tashi daga Fanteka zuwa Mangal Plaza, hanyar Kakuri zuwa cikin Kakuri ɗin nan. Hanyoyin nan banda ƙura ba abin da mutane suke fama da ita. Akan haka ne nake kira ga Sanata Uba Sani, tunda dai yana ta aikace aikace dai mutane suna gani, har da ni dan adawa ne ba dan APC ba ne. To ya kamata a ce mun ga a ƙasa, tunda dai ayyukan dai ga sunan dai a yau a bari gobe ba a yi ba. Amma wannan hanya tana da muhimmanci wacce ta taso daga Fanteka zuwa Mangal Plaza. Ina roƙon gwamna dan Allah dan Annabi ya taimaka ma 'yan kasuwa a hanyar nan domin su futa da asarar da suke yi na ƙura da take tasowa zuwa cikin shagunan su.
Zuwa yanzu za a iya cewa kuma kuna yabawa kenan da wasu ayyuka da ake yi.
To ai abin da aka fara ba a gama ba, ai ba adawa ba ce wannan, kira ne na ayi domin in aka yi za a amfani an adawa, za ita kanta gwamnati za ta amfana. To amma wannan hanya kusan shekara 2 ko 3 ma da suka yi aka karce ta. Mutane da yawa sun yi kiraye kiraye domin a gyara ta, har yanzu ba a gyara ba. Ni dai ita ce dai matsala ta da wannan gwamnatin, ya kamata a tausaya ma 'yan kasuwa su daina wannan asarorin da suke yi. Akan haka ne nake kira ga Sanata Uba Sani, wai wai wannan hanya dan Allah dan Annabi ya karasa ta, domin hanyar ta daɗe kuma kullun kura ake yi. In kura ta shigo mutum cikin shago, gaskiya fi sabilillahi sunan wannan kayan nashi ba kaya ne da za a ɗauka ce bari a je rafi a wanke ba, a'a kaya ne wanda kura in ta shiga ta ya lalace kenan. Saboda haka nake kira taimaka dan Allah da Annabi ya gyara wannan hanya domin 'yan kasuwa su samu sakewa.
Mai sauraro, kana tare da 'yar data ne, wato 'yar jarida, rediyo kan TV 'yar data da ke shafukan sada zumunta na zamani, wato YouTube, Facebook, TikTok, X wato Twitter, Instagram, Telegram da kuma WhatsApp. A ci gaba da bibiyar mu ta waɗannan shafukan wajen yin subscribing da liking da sharing domin samun ingantattun labaran siyasa da ɗumi-ɗuminsu. Daga haka ne kuma muke sallama da ku a yau. Gobe kuma in Allah ya kai mu akwai jikakkiya jinjina mai yawa ga waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo mu, musamman abokan aikin nawa na jihohi. Salisu Sani shi ya taya ni tace shirin, sai kuma mai gayya mai aiki wato Binta Sa'idu jagoran shirin. Ni kuma ma'aunin alƙalin bakin naku Hare Ishaq Mai Gula nake muku sallama da fatan alkhairi. Bakinka alƙalinka.
Bakinka alƙalinka.